Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namun labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Alhamis 16 ga watan Mayu. Shirin da za mu soma a fadar shugaban kasa domin tunatar da ku cewa a ranar jiya shugaban kasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya gana da daukacin gwamnonin jihohi guda takwas na ƙasar nan, inda ya tattauna da su akan maganar jagoranci. Musamman shugaban kasan ya tattauna da su, ya yi shawarwari da su ne akan muhimman batutu wanda ya kamata a ba ƙarfi domin inganta harkokin jagoranci da tafiyar ƙasa baki ɗayanta. Babban sakataren majalisar koli ta CNSP, Colonel Sahabi Sani, daga nasu ɓangare ya karɓi taimakon filayen gidaje 500 wanda kamfanin Valimo ya ba da a matsayin gudunmuwa domin a taimaka ma 'ya'ya da matan sojojin da suka rasa rayukansu a filin daga. Sannan kuma shugaban kamfanin ko kuma Group Valimo ya yi amfani da wannan dama domin sanar da cewa idan Allah yarda nan dan lokaci kaɗan zai gina gidaje da za a sayan ma jami'an tsaro da su a cikin farashi mai rahusa, gidajen da aka yi wa suna da lakabin Cité Abdurrahman Tchiani. Lokacin da yake magana da sunan shugaban kasan, babban sakataren na CNSP Colonel Sahabi Sani ya isar da safifiyar godiya zuwa ga shugabannin kamfanin na Valimo saboda wannan taimako, wannan aiki na jin kai da ya yi, wanda ba shakka zai taimaka ma iyalan sojoji da dama da suka rasa rayukan nasu damar samun gida ko kuma filin mallakar filin da za su gina gidan don samun yadda za su inganta mutuncin rayuwarsu. Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, ya gana da wata babbar tawaga ta bankin raya ƙasashen Afirka BAD. Ali Muhammad Lamine Zeine ya tattauna da su ne akan hulɗa da ke akwai tsakanin bankin na BAD da kuma gwamnatin ƙasar Nijar. Musamman jami'an bankin sun zo ne su sanar da gwamnatin cewa suna nan suna shirye-shiryen zauwa domin farfado da duk wasu ayyukan da suka tsaya waɗanda bankin raya ƙasashen na Afirka ke zuba kuɗaɗen gudanar da su, wato ayyukan da suka tsaya sakamakon juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. A wani fanni kuma, mu sanar da ku cewa Firaministan Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wani muhimmin taro da ya haɗa ƙwararrun ma'aikata na gwamnatocin Nijar, Mali da Burkina Faso a ranar yau ɗin nan da safe. Shi dai wannan taro taro ne na share fage ga taron ministocin kula da harkokin waje na ƙasashen guda uku mambobin ƙungiyar AES. Musamman taron sun kira shi ne domin tattaunawa su yi shawarwari a tsakaninsu akan yadda za a tsara ƙawancen nan na AES, Confédération des États du Sahel kamar yadda ake bayyanawa da Turanci. Kamar yadda watakila kuka riga kuka sani, a ranar shekaran jiya ne ministan ma'adanai, Commissaire Colonel Abarshi Usman, ya kammala ziyarar aiki ta makonni 2 a cikin jihar ta Agadez. Kimanin kilomita 3,000 ne ya yi cikin rairai da duwatsu domin ziyartar kamfanoni da wuraren haƙan ma'adanai a cikin jihar ta Agadez. Shugaban Group SOS, Alhaji Salih Ibrahim Ari, wanda aka sani da sunan Sale Boss, ya yi farin ciki matuƙa dangane da wannan ziyara ta minista Abarshi Usman. Sannan ya ce ba shakka za ta yi tasiri ƙwarai da gaske wajen inganta magana haƙa ma'adanai a cikin jihar ta Agades.
Lalle mun yi murna fiye da yadda ake tamma, domin sun zo sun kawo mana ziyara, sun ga irin yanayin yadda ake aiki, sun gaya mana irin ƙoƙarin da ya kamata mu masu wannan aiki mu kawo ma kasa, domin ana aikin ga kasa ba ta samun hakukuwanta kamar yadda ake so. Don kuwa ziyarar da suka kawo ziyara ce ta ga gyaran tahiya wadda za a ɗauka nan gaba, domin duk wanda yake wannan aiki ana buƙata ya ba da hakkin kasa.
Don ita ce ziyararsu kuma da renforcement kin sécurité na site-site na zinariya. Bisa wannan muna ma gwamnati godiya. Mu kuma mun ɗauki alkawali tare da su da saduwar da muka yi da su, za mu kawo haɗin kai yanda tahiya wannan za ta cimma gurinta, domin zance ne na ƙasa, zance ne na 'yan ƙasa. Yau sai kowa ya kawo tallafin shi don mu fidda ƙasanmu daga cikin yanayin da take ciki. Don duka masu aikin zinariya sun yarda za su ba da haɗin kai tare da gwamnati mai ci yanzu, tare da duka abin da dokokin ƙasanmu suka yarda da shi, insha Allah.
Dangane da bayanai da rahotannin da muke kawo muku albarkacin sallar mata ta ranar 13 ga watan Mayu, a wannan karo za mu zo muku da wannan rahoto da abokan aikinmu na jihar Damagaram suka shirya muna akan wata abokiyar aikinmu Faji Bukar da ta shahara wajen aiki da kamera a can gidan rediyo da talabijin na jihar ta Damagaram.
Faji Bukar tana ɗaya daga cikin mata da ke aikin kyamara a cikin jihar Damagaram. Bayan ta kwashe fiye da shekaru 20 tana gudanar da wasan kwaikwayo a cikin wato ƙungiyar wasan kwaikwayo ta Troupe Theatral ORTN ta nan Damagaram. Jama'a da dama na kiranta da sunan Laraba a cikin filimkin Kara da Kiyashi, sannan wasu ko na kiranta da Nafisa a cikin filimkin nan da aka yi Si Le Cavalier. A shekara ta 2006 ta ajiye wancan aiki nata na jaruma a cikin wasan kwaikwayo, inda ta koma aikin kamara saboda wasu dalilai da ta bayyana mana.
Kamera abin da ya sa ya burge ni, cikin gidan matan arme namiji bai ya shiga, amma mace sai ta shiga. Mata yan uwana sai su ce in zo musu filme. Nike zauwa nike yi, nike zauwa nike yi, har abu ya ci gaba, har na zo gidan radiyo kin jihar Damagaram. Allah ya taimake ni nike yi.
Albarkacin wannan aiki nata, Allah ya sa ta samu karramawa, inda ta samu takardar yabo daga magabatan jiha na wancan lokacin da kuma tsohon darakta na ƙasa na kamfanin wato ORTN na wancan lokacin da ya yaba ma wato ƙungiyar wasan kwaikwayo wanda tana ɗaya daga ciki.
A kamera a sallan mata ya bani taimakon ya ce ban san ba maza a bani, Shef Kasim aka bashi ya bani. To ni dai shine abin da na samu. Lokacin shafkinmu ya aiko mu takarda ta kamar ya ji daɗi wannan aikin da muke yi. To ni dai su ne dai takarda dai yanzu ko mu takarda ta kamar ya ji daɗi wannan aikin da muke yi a fuskan kamera a Damagaram. Ba inda ban gani ba. Namiji abin da yake yi mace yana yi, muna kwatanta dai, amma baya kaiwa irin na maza.
Ita dai wannan mata mai shekaru fiye da 50, bayan wannan aiki nata na kamara, Hajiya na saye da saidawa na kayayyaki na hannu irin su tafi, kwanoni da dai sauransu don samun abin da za ta kore ma bakinta kuda.
Mu sai da kaya, kaya kuma kaya na hannu. Wani bi a kama mu gida mu sara, wani bi a kai mu can mu sara, mu ma mu dora mu saida, mu samu dan abin da za mu kashe a sama ka, mu ma mu dora mu saida, mu samu dan abin da za mu kashe a sama kahin wata ya mutu.
Ita dai Fashi Bukar an haife ta ne a Shargunna kusa da Arnadi cikin wato departamentin Guri.
Yanzu kuma karkare shirin da wannan rahoto, kammalallen rahoto dangane da ayyukan da sojojin mazajen daga ke yi daga wannan wuri zuwa wancan a yaƙin da suke yi da ta'addanci don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa. To game da sakamako na baya-bayan nan daga ranar 12 zuwa ranar 15 ga watan Mayu nan da muke ciki, musoma da jihar Tilaberi inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta. A farkon mako sojojin da ke gudanar da ayyukan nasu ba dare ba rana a wannan yankin sun yi nasarar kama wasu 'yan bindiga guda uku cikin yankin Ayorou. Su dai waɗannan mutane, jama'a farar hula da dama na yankin da suka gallaza ma sun tabbatar da hakikan su ne suke tada zamna tsaye a yankin, inda ake zargin su da kai hare-hare da dama da sace-sacen dabbobi, haka zalika da gallaza ma jama'a talakawa a yankin yammacin ƙasar nan. Bugu da ƙari, sojojin sun kama wani ɗan bindiga har ila yau sakamakon hattara da taka tsantsan ɗin da wasu jami'an duwan suka gudanar a yankin na Ayoru. Yana ɗauke da karan dinamit guda shidda da wayoyi 120 da ake haɗa bama-bamai da su. Dukkan waɗannan kayayyakin dai za a kai su ne a ƙasar Mali, kuma an ɓoye su ne cikin buhuhuwan shinkafa. Dangane da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma kuma, Ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin na mazajen daga suka gudana a wannan yankin. Ta haka ne a Samira jami'an tsaron suka yi nasarar kama wasu 'yan bindiga guda 10. Uku daga cikinsu sun shahara ne wajen yi ma kayayyakin da ake kai ma 'yan ta'adda rakiya, kamar kayayyakin abinci da magunguna. Daga bisani kuma yankin ya ware, wasu sojojin da ke sintiri har ila yau sun yi nasarar gano wata mabuya ta mai kimanin litar 235 na essence wanda ake da niyyar kai ma 'yan ta'adda shi. Gano wannan mabuya dai ta biyo bayan kama wasu mutum biyu da aka yi bisa moto a garin na Yaware, suna ɗauke da litar 41 na essence da aka ɓoye a cikin wasu ledodi. Haka zalika, a ƙarshen makon da ya gabata wasu sojojin har ila yau da ke girki a Tammu sun kama wasu motoci Hiace guda uku ɗauke da kayayyaki masu ɗimbin yawa da ake jin za su kai ma 'yan ta'adda ne. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, a ranar Litinin da safe wani ɗan bindiga da ke ƙoƙarin kutsawa cikin wani shimge da jami'an tsaro suka yi a Dogon Dutse. To jami'an tsaron sun yi nasarar kama shi, sannan kuma an miƙa shi ga hukumomi domin gudanar da bincike a kan shi. Wan safe ke ranar Talata kenan. Har ila yau jami'an tsaron sun yi nasarar kama wasu masu fatocin miyagun ƙwayoyi su biyu. An kama su ne suna bisa moto a Sakawa kusan Gaya, suna ɗauke da karton 20 na miyagun ƙwayoyin nan Sokomol. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, biyo bayan wani hari da aka kai ma wani mutum mazaunin garin Talamses da wani makami na gargajiya, to jami'an tsaron da ke yankin sun yi nasarar kama wasu mutum biyu da ake zargi da hannu a cikin wannan harin, sannan kuma an miƙa su ga rundunar jandarmeri domin tuhumar su. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, a farkon mako sojojin da ke aiki a yankin sun kama wasu 'yan bindiga su biyu waɗanda suka zo domin a yi musu magani a Galmi biyo bayan raunukan da suka samu. Sannan wani ɗan bindigan na uku har ila yau shi ma an kama shi a Gulgusau. Dabra da haka kuma, a ƙoƙarin da sojojin ke yi na kama ma jama'a farar hula dangane da ayyukan da suke yi, to sojojin sun taimaka wajen sare duk wasu itace da ke dabra da hanya mai tashi daga Babban Rafi zuwa Rurruka a ranar 12 ga watan Mayu. A cikin jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, binciken da sojoji ke yi a kan fasinja da kuma kayayyaki dare da rana ya ba su damar gano wasu na'urori guda biyu na sadarwa masu amfani da hikimar satelit. An kama waɗannan na'urorin ne shiga garin Zandar da waɗansu karton 62 na makaroni da taliya, haka zalika da buhuhuwa 19 na shinkafa 'yan kilo 50-50 kowanne. Dukkan waɗannan kayayyakin dai babu ɗai wanda yake da wata takarda. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a ranar 14 ga watan Mayu da marece wasu sojojin da ke sentiri a kewayen Difa sun kama wasu kayayyaki na abinci da sauran kayayyaki da za a kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram. A cikin yankin Yamai, inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta kuma, biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da dama da mutane ke yi na cewa an yi musu sata ko wasu warce-warce a cikin taksi a nan cikin birnin Yamai, da wasu sojojin da suka shahara wajen gudanar da irin wannan samame sun yi ƙoƙarin gano wani gungu-gungu guda uku na miyagun mutanen da ke aiwatar da waɗannan ayyuka, sannan kuma an kama taksi uku da suke amfani da su domin gudanar da ayyukan na asha. Su dai wannan mutane kimanin su uku ne ke yawo a cikin taksi ɗaya a cikin birnin na Yamai domin neman mutanen da za su jaulata, kamar alal misali mutanen da suka lura suna da wata waya ta salula ko kuma wata jaka da suke jin ana iya samun alheri a cikin ta. Dangane da wannan al'amari dai, jami'an tsaron na sake jaddada yin kira ga jama'a masu amfani da motocin haya da taksi-taksi su yi hattara da taka tsantsan idan za su shiga mota. Game da ƙoƙarin da sojojin Nijar game da sojojin ƙasar Burkina Faso ke yi na rako kayayyakin masarufi daga Kaya zuwa Dore har zuwa nan birnin Yamai, to mu sanar da ku cewa wannan aikin na ci gaba yadda ya kamata, inda musamman sojojin ke rako kayayyakin tun daga ƙasar Burkina Faso su shigo Nijar domin amfanin wani yanki na arewacin Mali da kuma ƙasar ta Nijar. Ba idan ƙoƙarin da sojojin yaƙin ƙasa ke yi domin samar da tsaro, haka zalika su ma sojojin yaƙin sama na taka muhimmiyar rawa. Ta haka ne Nijar ta samar da jirgi wanda yake shawagi domin yin larwai akan abubuwan da ke zuwa suna zawwa. Sannan kuma ita ƙasar Burkina Faso ita take ɗaukar nauyin buɗe wuta tare da ɗaukar waɗanda suka samu raunuka domin agazawa da su a cikin jirgi. To domin rako waɗannan kayayyaki a yankunan da musamman abokan gaba suka ɗana bama-bamai, rundunar Génie Militaire ce ke shiga gaba, inda suke larwai suke bincike domin gano duk wata bom ko wani abu mai fashewa da aka ɗana akan hanya ko raɓinta. Ta haka ne suka gano kimanin bom guda 50 da abokan gaban suka ɗana a wurare daban-daban bisa hanyar da motocin ke biyowa. Sannan wasu daga cikin waɗannan bama-baman sun tashi, inda suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, farar hula da kuma sojoji, tare da yin ɓanna a wurare daban-daban.
To bayan haɗarin da ke akwai na ta'addanci, har ila yau akwai waɗansu haɗurran masu nasaba da abin da ya shafi accident ko kuma gobara da ake samu daga wannan wuri zuwa wancan. To nan dai gwamnatin ta tabbatar da cewa ta ɗau ƙwararan matakai, inda musamman aka giggirke sojojin 'yan kwana-kwana, sapeur pompier, ɗauke da kayayyakin aikinsu, alal misali mota ta kashe gobara da motar ɗaukar marasa lafiya, haka zalika da grue wadda ake janye motoci daga bakin hanya domin su kai ɗauki idan alal misali an samu gobara ko kuma wata mota ta faɗi, a janye ta daga hanya domin samar da wurin wucewa. Saboda haka ya ku 'yan ƙasa, jami'an tsaron na jaddada yin kira gare ku ku ba su haɗin kai da goyon baya domin taimakawa ga samar da tsaro a cikin ƙasar nan. Shi wannan goyon baya naku na da matuƙar muhimmanci. Dalili kenan aka ware muku lamba da kuke iya kira kyauta domin ba jami'an tsaron labari akan duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya.